Fa labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya akan yaƙin da ke faruwa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila. Masu saurare, ku gyara zama domin jin batun da muke tafa da shi akan gwabza yaƙin nan da yake wakana. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi magana akan wannan yaƙi, inda ya nemi Amurka da Isra'ilan su bashi dalilai na kaiwa wannan ƙasa ta Iran hari da suka yi. Inda dama can ana tabbatun cewar ya kamata ƙasar nan ta Rasha da ƙasar can ta Kim Jong-un, wato Koriya ta Arewa, da ƙasar China, ya kamata a ce su shigo cikin al'amarin domin kare Iran. Duk da cewa ƙasar Iran ta bayyana cewa ita ba ta buƙatar tallafin kowa, da kanta ma ta ishe wa kanta. Makaman da ta tara, tabbas Iran a yanzu ta fito da su, kuma a yanzu duniya ta fara fuskantar wacece ƙasar Iran. Datan a maganganun da ake yi na irin tarin makaman da ƙasar Iran ke kerawa a kullum da kuma irin yadda suke cin nisan zango da ingancinsu, ana ɗauka kamar abin wasa ne. Ita kanta Amurka da bata ci irin zafin makaman da wannan ƙasa take da shi ba, sai da aka fara yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, yaƙin nan na kwana 12, sai a nan suka san cewar tabbas idan suka ƙara barin Iran ta ɗauki wasu doron kwanaki ko doron shekaru a duniya, to za su zamanto masu gagarumar matsalar da ba za su iya magance ta ba. Shi yasa suke so su kau da Iran tun yanzu, amma kuma sun makara, domin kuwa tarin makaman da Iran ta kera, duk makamin da ta fito da shi to fa yana da inganci. Shi ya sanya a yaƙin kwana 12n nan Trump nan da nan ya nemi sulhu saboda su ƙara yin shiri. To a yanzu sun gama yin shirin, shirin nasu kuma wankin hula ya kai su dare. Iran tana ta tare makaman da suke harbuwa, duk da dai wasu suna samun inda aka harbo din, amma tana kan ƙoƙari. Ga dai Alisuwa ga kujiyan da batun shugaban ƙasar Rashan akan wannan.
A hare-haren da ƙasar Amerikan da ƙasar mamaya suka kai na amfani da manya-manyan jirage sama da 300 a jiya, wanda a ciki har da bunker, wanda suka je suka samu cikin dutsuna suka dinga bambama shi, suka dinga bambama shi, har sun fito da wani fotuna wanda suka ce ai duk wani rumbun makamai ne na Iran sun lalata shi. Ga hoton nan suka fito suna murna, ai sun riga sun lalata shi, dole ne ma Iran ta miƙa wuya. Wanda abin da ya fara ganin cewa ma sun ci nasara, musamman da shugaban ƙasar Iran ya fito yana ba ƙasashe musulmai wanda suka dinga ikirarin cewa su miƙa wuya, su yi kaza, su yi kaza. To yau fa suka tabbatar da cewa kawai jeji suka je suka samu da cikin dutsuna suka dinga bambama. Wato Iran tana da wani tunani ne wanda sai Allah kaɗai ya san irin tunaninta. Idan kuna tunanin idan Iran ta riga ta san makamanku da kuma ku da kanku ka faɗi iya ƙarfin makamanku da kuma iya idan kuka harba shi iya nisan zangon da zai yi a ƙarƙashin ƙasa, to fa daga nan ita kuma za ta yi ramin ƙasan da duk girman makaman ku kai ko nukiliya ne ba zai taɓo shi ba. Su gani suke yi Iran da take fitowa tana cewa rumbun makamanmu, muna da rumbuna na makamanmu na ƙarƙashin ƙasa, sun yi tunanin irin ƙarƙashin ƙasar su, irin tunnel ɗinsu wanda aka harba bunker mai tafiyar kilomita 100 a ƙasa zai je same shi ya lalata shi. Nan ko su ba san cewa in naku 100 ne, to ita ta tafi ƙasan 300 ko kuma 400, ta je ta yi duniya ƙarƙashin ƙasa kuma ta ajiye makaman nata. Yanzu gashi nan inda suka je suka dinga bambamawan, inda suka dinga ganin missile yana fitowa ne shi shi kaɗai zai fito a ƙasa ba tare da inji ba, nan suka dinga bambamawa, suna ganin cewa a nan tunnel ɗin yake. Bai san cewa kuma wannan gurin Allah kaɗai ya san fasahar da Iran ta yi ta dinga amfani da wannan gurin ba. Sun je sun gama bambamawa, gashi kuma Iran ta riga ta fito musu da wani sabon makami da kuma wani sabbin makamai wanda sun ma rasa ma a ina aka fito da shi. Kuma sannan ba su da tauraron ɗan adam da zai ɗauko, ko da ma an ɗauko ɗin ba wani ɓanar da ya sai dai kawai ya je ya ci dutsuna da dajuka, ba abin da ya yi. Sannan kuma dalilin da ya sa ma yau ba su ƙara yin gankuwar ba, shugaban ƙasar Rasha ya sake fitowa a yau ya ce dole ne ƙasar American su zo su zauna su gaya musu me dalilin kai wa Iran hari. Ya ce ta dakata da kai musu hare-hare da wannan mugayen hare-hare ɗin, idan kuma ta ce za ta ci gaba fa, to duk abin da ya biyo baya su suka sani. Su zo su zauna, in ji shugaban ƙasar Rasha, ya ce su zo su zauna, ƙasar American ta gaya musu me dalilin shigarta, kuma sannan me dalilin kai mata hari. Idan ya gamsu dalilin kai masa hari kuma dalilin shigar su, sannan zai koma gefe shiru. In kuma bai gamsu ba, dole ne a dakata. Kuma kun san dole ne ƙasar Rasha a saurare ta.
Saboda yadda American take ji tana da ƙarfi, haka Rasha ma take da ƙarfi. Yadda take ji tana da nukiliyoyi, haka ita ma take da nukiliyoyi. Kuma su kansu ƙasar America ɗin sun tabbatar da cewa a faɗar su, duk da dai mun san cewa Jamhuriyar Musulunci tana da ƙarfin da sai dai ma ta taimaka wa Rasha don ta taimaka mata, sai dai ta taimaka wa China don ta taimaka mata, amma su yadda suka ɗauki Iran ɗin suna ganin cewa a yanzu haka ba ita take yi ba, China ce da Rasha suke yi. To dalilin ma da yasa yau ba su yi wannan gankukuwar ba, kuma sannan canjin makaman ma da aka ce an yi yau, ko irin wannan jiragen ne sama da 300 da suka zo ba, to akwai makaman da zai buge shi. Dalili biyu ne yasa ba su yi irin wannan hari ba. Na biyu, canjin makamai ya tsorata su. Na uku kuma, irin jiragen su da aka buge jiya, ƙasar Iran ta fito ta canja komai nata, suna tunanin idan suka zo yau ba ya sha ba. Na uku kuma, ana ganin cewa kamar maganar da Putin yayi ne, saboda haka ci gaba da addu'a. A hare-haren da ƙasar American da ƙasar
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga kan wannan al'amari da yake wakana, yayin da shugaban ƙasar Rasha ya yi magana akan wannan al'amari, inda ya kira ga wannan ƙasa ta Amurka da su tsaya su zo su ba da ba'asin da suka kai wa ƙasar Iran hari. To a yanzu idan za a fito da wannan al'amari dai, yaudara ce ƙarara a cikinsa, domin babu abin da zai bayyanar maka da wasu hujjoji da Amurka da Isra'ilan ke da shi wajen kai wa wannan ƙasa ta Iran hari, domin kuwa tsagwaron yaudara ce. Shugabannin duniya da dama da sun ga kuskure na wannan ƙasa ta Iran, na wannan ƙasa ta Amurka da Isra'ila, saboda ana tsakiyar tattaunawa kawai katsam sai ji aka sun kai wa ƙasar nan ta Iran hari. To a ina ake haka? Ana tsakiyar tattaunawa kawai ku je ku kai hari? Wai bayanan da suka bayar sun ce wai sun ji batun cewar Iran za ta kai masa hari kafin su kai. To dai wannan al'amari ne da dai ya yi sanadiyar mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei, babbar mutuwa da aka yi wa ƙasar Iran. Tabbas wannan mutuwa da aka yi wa ƙasar Iran, ko mu ce duniya baki ɗaya, domin nasarar nan ta wato wannan ƙasa ta Iran ta musulmai ce ta baki ɗaya na duniya. A yanzu al'amari ne da za a iya kallonsa da cewa da Amurka tana kallon cewa idan ta kashe Ayatullahi Ali Khamenei shikenan ta sare gwiwar dukkan wasu 'yan ƙasar Iran, kama daga shugabanninta har ma 'yan ƙasar. Sai kuma gashi ashe ƙara rura wutar tsana suka yi wa ƙasar, wanda babu shakka a yanzu tsanar da ƙasar Iran ta ƙara yi wa Amurka da Isra'ila ta ƙaru fiye da da. Kuma sannan dukansu sun zage dantse, domin tafiyar Ayatullahi Ali Khamenei ba shi zai ce ba shi zai nuna kuma tafiyar ƙasar Iran ta zo ba, wato rushewar ta. A'a, za su ɗora a inda ya tsaya. An zaɓi Mujtaba Khamenei a mazaunin sabon shugaba jagoran addinin musuluncin ƙasar. Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ba Iran nasara. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai akan abubuwan da ke faruwa.